Allah, nan a wani gari nake ne?
Kana Kogi State.
Asalin cikin Lakwaja ma.
Tom walai. Ne ba za mu je Lagos ne ba. A can motar mu ta tsaya, ni kuma na ɗan tsaya na ɗan zuƙan sholi na da ɗan sigari na. Kawai sai suka tafi suka manta ni.
Sholi?
A Lakwajan?
Oh, ni ɗan iska ne.
Mu baka san nan ba a muna wannan ba. Samarinmu da mata da kowa, gwamnan mu ya neman musu sana'a da abun yi. Baka san doka ne gare mu ba a nan.
Oh, shi yasa na ga garin ya yi kyau sosai. Oh, titi nawa kamar in kwanta in yi bacci a
Sai ma ka shiga cikin garin kaga irin ayyukan da ya yi.
Dama Lagos ɗin ma zan je nemo kuɗin aure ne. Na ce da mace bare buhun yalo, sai aka ce mun ba zan shiga aljanna ba in ban yi aure ba. To amma yanzu in za ku mun rajista in zauna a garin nan, sai ku ɗan aura mun wannan.
Ni za ka aura kana zaune zaman banzan baka da sana'ar yi?
In dai kana son ka aure ta, ka tabbatar ka zaɓi Yahaya Bello a matsayin shugaban ƙasa 2023 a jam'iyyar APC. Domin shi zai kiyaye muna lafiyarmu, harakan noma, tsaro, zai magance muna duk wasu matsaloli da suke damun mu a Najeriya, insha Allah.
Kuma zai samar da ayyukan yi ga matasan Najeriya. Daga nan babu sauran ɓata gari masu zaman banza irin ku a Najeriya.
Hannu ma in ya ci zaɓe zai mu aure.
Zai ma aure.
Oh, wala. Ga wannan guduma zan bashi, ka bashi ₦10, sai ka riƙe ₦5. Kaga idan ya ci zaɓe sai ya bani shugaban ƙasa, shi sai ya zama mataimakina.
Wani ka kashe shi.
2023 Nigeria sai Yahaya Bello, APC.
Gana ku matasa, matashi na.